أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. A darasinmu na biyu na karatun Lughatul Arabiyya, za mu tashi darasi na biyu, wanda a darasi na farko mun fara mun bayani akan haza, ko in ce mai littafi ya yi bayani ne akan haza. To a darasi na biyu, wato shafi na 12 kenan, yake ce ad-darsu sani, darasi na biyu, zalika, wancan. Abin da ban faɗa ba a haza, ko na faɗa? Yake cewa haza shi abu ne wanda yake kusa, sannan kuma abin da yake kusa dole ya zama namiji kenan, ba mace ba. Namiji ba mace ba shine haza. Abin da yake kusa kuma namiji, abin da ga nan kusa da kai za ka ce wannan. To kuma in namiji ne shine ake amfani da haza. Na mace ba haza ba ne, hazihi ne, wanda ƙila a littafin a gaba zai kawo shi. Haka haza wannan, wato yana da magana akan a wannan abin da ishara ga mai namiji. To zalika kuma yana nufin shi kuma wancan. A wannan darasi na biyu kenan, zalika wancan, wato abin da yake nesa, shi ma mai namiji. Sai ga cewa ma zalika, kamar da muka yi ma menene, man kuma wane ne. To ma zalika, me wancan? Sai ce zalika najmun, wancan tauraro ne. Sai ce haza masjidun, wannan masallaci ne. Wa zalika baitun, wancan kuma gida ne. Haza hisanun, wannan doki ne. Wa zalika himarun, wancan kuma jaki ne. A zalika kalbun, shin wancan kare ne? Shine a da na mi bayani ka ce a yana nufin kamar shin kenan. Yawa, shin wancan kare ne? Ya ce la, a'a, haza qitun, a wancan mage ce. Sai ce ma zalika, menene wancan? Ya ce zalika sarirun, wancan gado ne. Ya ce man haza, wane ne wannan? Wa man zalika, kuma wane ne wancan? Ya ce haza mudarrisun, wannan mai ba da darasi ne, malami ne. Wa zalika imamun, wancan kuma imami ne, limami ne na sallah. Ya ce ma zalika, menene wancan? Sai ya ce zalika hajarun, wancan dutse ne. Ya ce haza sukarun, wannan siga ne. Wa zalika labanun, wancan kuma madara ne, ko ce nono ne. Sai ce tamarin. Na'am. A ƙasan tamarin ya kawo mana iqra waktub, wato ka karanta sannan ka rubuta. Sai ce haza sukarun wa zalika labanun, wannan siga ne, wancan nono ne. A zalika qitun, shin wancan mage ce? Ce la, a'a, zalika kalbun, wancan kare ne. Man zalika, mene, wane ne wancan? Zalika imam, wancan imami ne. Ma haza, me wannan? Haza hajarun, wannan dutse ne. To sai ce alkalimatun jadid, wato mun duba a wannan darasi da muka koya, wanda a darasi na farko bai kawo kalimatun jadid ba, amma saboda shi ne darasi na farko. An fahimta? To a darasi na biyu, kowane darasi in yayi yana kawo kalmomin da muka koya a ciki sababbi, wa'inda ba mu koye shi a darasin da ya gabata ba. Da haka a wannan darasi na biyu mun koyi sababbin kalmomi wa'inda ba mu koya mai a darasin da ya gabata ba. A darasi na ɗaya kenan. Shine muka samu imamun, wato limami kenan. Muka samu hajarun, wato dutse, dutse. Sannan muka samu sukarun, wato siga. Sannan muka samu labanun, wato nono. To mun samu mai kalmomi huɗu a wannan sabon darasi ɗin. To sai mu koma kan gwaji ɗinmu, tamarin ɗinmu na yau, wanda za a zana. Shi ne in mun koma shafi na, na'am. In mun koma shafi na 8, za mu ga tamarin al'awwal, wato tamarin na biyu shine ma haza, menene wannan? Sai mutum ya sa ga yanan da hoto abu. To mutum zai sa mana, zai ko zai to ta voice ya faɗa, ko da voice ko mutum ya zana. Ma haza, menene wannan? Shi ma ga yana. Ma haza, menene wannan? Ga yana hoton shi. Ma haza, menene wannan? Ga yana hoton shi. Ma haza, menene wannan? Shi ma ga hoton shi, gida ko? To shi ma mutum ya sa. Ma haza, menene wannan? Duka sai mutum ya saka. Sannan sai tamarin na biyu shi ma sai ce a haza baitun, shin wannan gida ne? Sai mutum ya zana amsa.
A haza miftahun, shin wannan mabuɗi ne? Sai mutum ya zana amsa. A haza qamisun, shin wannan riga ne? Sai mutum ya zana amsa. A haza najmun, shin wannan tauraro ne? Mutum ya zana amsa. Misali kamar a haza baitun na farko, shin wannan gida ne? Bari mu ba da shi, mutum ya ce la, a haza masjidun, wannan masallaci ne. Amma inda a ce ba masallacin ba ne fa, in baitun ne, ce na'am haza baitun. To haka mutum zai duba, in abun abun ne zai ce na'am kaza kaza ne, in kuma abun ba shi ba ne ya ce la, ba shi ba ne. To wannan shine tamarin ɗin nan guda biyu kaɗai, wato na shafi na 7 da kuma shafi na 8, su ne za a zana insha Allah. Sai mun haɗu a sati na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmad Salisu Shamardali.